Albarkacin tafassalin katin da kai. Sai ka je gun malami, amma a mutum, ma'ana kada kai masa ɓoye-ɓoye. Sai ka ce a kar makalla da Allah ga ɗan abin sadaka, takardar da nake so a yi masa sallar gawa. A ɗora ta a makara a sallace ta kamar kadda ake sallatar mamaci. In baka iya sallar gawa ba sai ka bada, amma idan ka iya sallar gawa to bakin ka kullum. In ka ɗan raba masallaci ka rufe kamar za ka yi lafila, sai ka sauke makara. In tsoron mutuwa kake, tun mai ƙauna annabi ya kallo kanga wannan menene? Duk inda ka shiga ɗakinka to ka shiga kabari. In ka samu gado ka kwanta, ka kwanta akan makara. In ka ja bargo ka rufa, likafa ne ka saba kanka. In kai bacci kamar ka mutu. To da an sallaci wannan takarda sai a ɗauke ta daga makara, sai a karanta yasin yaƙin tun daga farkon yasin har zuwa ƙarshe. Da an kai ƙarshen yasin ɗin sai a yi wa takarda haka. To tambaya ta haɗu. Na gode abokina, Allah ka raba masu yi jaraba. An rubuta bismillah, an mata sallar gawa, an karanta yasin, an tofa. To abin da ya rage za a yi wa takardar gashi. Ba ana kallon hannu na wanda ya sai tsafi ne shi da ku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Musulmi don Allah, idan aka yi wa takarda haka, ai ta ɗan yi tsayi ko? To ka ai laya. Oh. Idan takarda ta ɗan yi tsawo haka, a misali idan aka yi mata haka ta zama kamar me? Yawwa, Allah ya ma albarka, ta zama kambu, ta zama daga, ta zama dagume, ta zama yar daga ta shi kamala. To kan ta zama yar dagar, baba ya ce a je a samu zare, amma bakin zare, sai a yi wa asirin haka. An yi ne. To idan aka naɗe da itacen ne aka yi rubutun, to sai a koma gindin tumfafiya kuma. Da Allah a karama kalla, in an karya tumfafiya ba wani ruwa mai kamar nono. To wannan ruwan fari wanda yake da kamar nono sai ya ɗigo akan hannunka na hagu. Ɗus, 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 so nawa?
Uku.
To da ya ɗigo su uku a hannun hagu sai a yi haka, an yi ne. Ya? To jama'a, da Allah zan tambaye ku. Dan kashe wayan nan. Da Allah idan addu'a gaskiya ce ana gwada. Da Allah malam ba a ƙaryata. Kar ku ga ido na. Yalo, da Allah ba a ƙaryata ido. Ka ji mutum yana kada rabu da su, ƙaryar banza, karɓa karɓan kasuwa. Wani lakanin kirki ne a kasuwa. In gaskiya ne ka zauna a gida a goma shekara 10 ina cin garki. Ban taɓa tsayawa a gun wannan ma'aja ta ma'aja. Ai ko mai mutum zai faɗa ma na. Da Allah ba a samun wanda suke ganin su wayayyu ne ba sa tsayawa a gun wa'azi. To ni ji kan malam ban ce na fi kowa ba. Amma idan ana so a gwada. Da Allah idan kaza ta yi sabuwar kyankyasa sai ka je ka ɗauki ɗan kaza. To shi ne gwajin farko. In ka ɗauki asirin sai ka sa a aljihu kamar haka, sai ka je ka ɗauki ɗan kaza sabuwar kyankyasa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji kaza ba za ta yi faɗa ba. Shari'ar da ta shekara 10 ba ta mutu ba, ana je ka dawo, ana ta daga shari'a. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa a baki. Ce ne Allah ka lalata shari'ar nan. Allah ya sa mun koma abin ya zama hira. Ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka daku. Suna na ji malam. In baka gwada a nan ba, da Allah malam ba masu cika baki. Ka ji mutum yana yi ni koya sun kayo. Ai ni koya sun mutum iyo. Ce ne ya ba zan ya san ba, amma bari in kamo ruwa. In uwarka ta haife ka da jini, bari in taɓo ruwa da ƴan dagar agunka. Bismillah la ilaha illallah. Allah ka rufe min bakinsa, Allah ka ɗora ni a kansa. Ka je ku ido huɗu ce ne ban 9,000 kafin la'asar. Ko ka je ka tarar uwarsa ta mata an ɗora ta a makara za a kai ta kabari. Wallahi ba zai buga uwa ba sai ya bada kuɗin. Sai ya cika bakin mace. Da Allah mata ba sa cika baki.
Ka ji mace tana ai duk garin baka da malami. Sai mata karkar. Da Allah ba sa yi. Na ji. In ka ji mace ta ce, "Wuu, ai ko na so in ji kunya." Da Allah in namiji ne shi kuma ya zai yi? Wallahi barin garin zai. Kai mace malam, mace fa sai ta ɗauro zanin babarta. Alƙur'an mace sai ta ɗauro zanin uwarta. Ta ce babu wallahi kin ga zanin ki. Yanzu da Allah ka sa wannan baban. Ka ce ba wandan ka ne. Ai ka ga ba wiwi ba ko salasa gidan burodi ake kafa ma. Alƙur'an ba za ka sa wannan baban ka ba. Wata matar kai ne cinta kai ne shanta ba kai ba ubanka ma ba ta ganin kimarsa. Ta yi tuwo ta hana uwarka. Mace malam soja fa da bindiga ya zo gidana ya ce malam ba yadda gan. Kwana muka yi mana bala'i da mata ta jiya soja. Na ce yanzu yalla bai duk da marar nan ya ce kai uwa ba wata mara ciki. Wannan ta waje ce. Kuma duk wanda ya tashi zai gwada lakanin akan mace tun da gwaji ne to kar a yi wa mummuna. To ai wata ko baka yi addu'a ba sai ka aura. Ka duba tsaleliya irin wanda ake gosulu ake nuna abin hawa. Wani ya zo da hala, wani lamfan, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani kiya saranto, wani hala, wani Honda roba, wani CRB, wani continuous disclosure, wani final disclosure, wani foma, wani rafo, wani marado, wani kwamfareso, wani anaconda, wani foma, wani benza, Batur, wani odyssey.
Ka maimaita na bar ma wayata. Ka manta?
Da Allah samu
In ka maimaita na bar ma wayata. A to ta ba maimaita. Kai ka maimaita in baka ta.
Da kayo gangara idan ga ko ni ko kai ko ni ko kai.
Ka tuna saran da na daga makaranta?
Baba ya ce baka san mace ba kana son ta ga ka da yar daga. Yi bismillah da kalmar shahada shafa a baki ce ne ke?
Ni ne.
Ni ne nake. Alakanin duk duniya ba sama da na farin jini. Malam da Allah baka ji kana ƙauna ta. Malam da Allah baka ji a ranka. Ko gawa tana son farin jini. In ka ji mutum ya ce "Ai, maganin farin jini kuɗi," jahili ne ake jifan gwamna. Bakin jini fa in ya ratsa mutum ko maraki aka kore ta za ku to ya bi. Kuma wallahi ba shi ba ne, bakin jini ne. Idan baka gwada a nan ba, da Allah wuta masifa ce? Wuta masifa ce? To bari ka ga masifar wuta, aboki na dan Annabi Muhammadu. Da Allah mafarauta na garin Garki a ɗaga min kafa zan taɓa yan gagara.
An ɗaga ma.
Da Allah wanzamai na gode malam, na gode goje, na kusa.
David.
Da Allah mafarauta na garin Garki da wanzamai iyaye da mahauta na Garki da duk wanda yake da wata 'yan tsatsa ba wani gagararre. To da Allah a ɗaga min kafa za mu taɓa yan gagara ta mu ta makaranta.
An ɗaga ma. Dama shi ma irinsu ne.
Eh, na gode malam. Duk yaron da bai sa duwawarsa a ƙasa ba, dan Kano.